آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Litinin, 25 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 11 ga watan tara, miladiya 2023. Muna roƙo Allah mu ɗauki sarki ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa.
Amin.
Kafin mu shiga darasin da za mu tashi, a inda mu kwana wancan darasi na 292, maganan zaɓin baiwa, ko ɗan wasu gurare da na ja layi wanda ya kamata ɗan ƙara fiddo bayanin su, musamman na ƙarshen nan zan iya tuna shi: wa in tazawwajat qabla ilmiha wa dukhuliha fatat bi dukhuli thani. Cewa idan baiwa aka yanta ta, sai ta aure kafin ta san cewa ashe shi ma mijin an yanta shi, kuma ta yi dukhuli da na biyun, to idan annabin ya yi dukhuli, to ta kubuce mana farkon. To idan baiwa na auren bawa sai aka yanta, tana zaɓin rabuwa da shi. To idan shi ma ya samu yanci kafin ta zaɓi kanta, to babu zaɓin. To idan ta zaɓi kanta su rabu, sai ya samu yanci, ba ta san ya samu yanci ba har ta aure ta tare da na biyu, to shi kenan ta kubuce masa wancan na farkon. To haɗa dai kaɗan daga ciki kenan. Allah ka amfani da mu.
Amin.
Za mu tashi darasi na 293 a darasi na a shafi na 133 daidai, a sabon fasali, fasalin tsakiyar shafin, fasalin fi sadaq wa huwa rukunin khamis. Fasalin da zai bayani akan sadaki na aure, wanda shine fasa rukuni na biyar daga cikin rukunan aure, wanda ma'anar rukuni a nan kenan ba a sarayar da shi, dole sai da shi. Idan ba shi ba aure, saboda ya kai matsayin rukuni. To sadaki ma'anar shi abin da miji zai ba mata a lokacin ɗaura aure a matsayin jin daɗin da zai yi da ita, to shi ne sadaki. Ƙur'ani ya kira shi da ajar, akan ce masa mahar da nafaka, duk sunansa ne. Kalmar kuma daga gaskiya aka samo ta. Mutum idan ya ba da sadaki, to wani abu ne da ya ba da daɗin rai da ke nuna da gaske yake. To Allah maɗauki sarki ya umarni da shi: wa atun nisa sadaqati na nihila, ka ba su da daɗin rai. To shi ne za mu ji hukunce hukuncensa a shari'a. Sai ya ce a sadaku ka saman, sadaki wajen sharuɗansa kayan sharuɗan kuɗi ne na sayan kaya. Ma'ana akwai matsaloli da yawa da aure ya kama da cinikayya da kasuwanci. Har ma Imamu na Maliki idan yakan ce babu abun da ya kama da cinikayya irin aure. To daga cikin irin kamancece ne da aure ke da shi a cinikayya, to matsalan sadaki, da abin da aka sharɗanta ma kuɗin sayayyan kaya, to an sharɗanta su a sadaki. Ga misali, kuɗin da za a sayayyan kaya da su su zama abu mai tsarki, kuma shari'a ba ta hana amfani da shi ba, ya zamo zai iya yiwa a miƙa shi, kuma an san abin, an san gwargwadonsa. To haka sadaki, duk sharɗan da kuɗin siyayya suke aka sharɗanta su, to an sharɗanta ma sadaki su. To bayanan da zai biyo baya ƙarin bayani ne akan kamar yadda zai iya mata sadaki moto daga cikin motocinsa, to ba ita zai ba shi zai zaɓi mata motar ba, ita za ta zaɓi motar take so. Sai ce wa zamanu wa talafu wastiqaqu wa ta'yibu aw ba'di kalbai. Yace biya da zamana, biyan abu, biyansa sadaki, da ɓacewarsa da cancantarsa Da aibu in ya bayyana a sadakin, au ba'di, ko aibu ya bayyana a wani ba'ali na sadakin ko ba'ali na abin da aka biya, to kalbai kamar hukuncin ciniki ne. Ma'ana wannan matsalolin a ciniki za mu zo kansu, to sun kama da na sadaki. Ma'ana yanzu da idan mutum ya kawo ma mace sadakinta ya ba ta ta karɓa, ko ya turo a karɓa, sai aka shigo aka sace, to an sace kuɗinta ne, ita ke da asara, shine zamanu. Haka wa talafu, idan ya ɓace ne tsakanin ma'auratan, to duk wanda yake hannunsa ya ɓace babu shaida da hujja, to zai biya. Haka wajen istiqaqu, cancantar abun, idan aka ce wannan shine sadakin mace, aka ɗaura aure akan shine sadaki, to ta cancance shi, ta mallake shi. Haka kuma da za a samu aibu a sadakin, kila sadakin lefe ne da kuɗi, sai da aka bata kuɗin ta duba a rabin kuɗin kawai sai ta ciro mara kyau, ko kuma ta samu atamfan da duk ɓere dandake ta daga ciki, to za ta iya dawo da shi ta ce wannan bai da kyau, a canza mata, kamar yadda ake a ciniki dai. Shine ma'anar magana. Wa in waqa bi qullati khallin fa idha hiya khamrun fa mithluhu. Idan aure ya kullu akan sadakin tulun kunu, tulu ne aka zo da shi cike da wani a ɗaure da sunan tulu ne an sani na kunu, ko a ce katan ne ko kires ne an sani na lemu ne Maltina, su ne aka zo katan katan, su ne sadakin. Fa'iza iya khamrun, ana buɗe sai ga ai giya ne. To giya ba dukiya ba ne a musulunci, don haka ba ta taɓa zama sadaki ba. Sadaki ana yi da abin da yake dukiya, kamar yadda ciniki ana yi da dukiya ne. Duk abin da ke da kima na dukiya ko na kuɗi za a iya yin sadaki da shi. To giya ba ta da shi. To auren ba za a ce bai ba, aure ya yi, amma fa mislu zai je kawo misalin wannan abin da aka kulla sadakin a kan shi, shine tulun kunu ko kuma kires-kires ɗin Maltina, sai je kawo irinsu. Wajaza bi shauratin, haka nan ya halasta sadaki da kayan ɗaki. Shaura shine kayan ɗaki da mace ke buƙata. Idan an ce kayan ɗaki, shine galibi abin da aka san a al'adance, musamman misali uba ke yi, misali a ce gado, katifa, kujeru da su. To waɗannan abubuwan idan za a iya a matsayin sadaki, ce shine sadakin ta, babu laifi. Ko a ce kayan kicin, ko kuma cikakken kayayyakin da gida ke buƙata, a ce shine sadaki in an iyayi. Kamar yadda muke munan yanzu ake yin lefe da kuma kuɗi. To wannan lefe dina cikin sadaki. Duk abin da yake na kuɗi, na dukiya, wanda ba za a aure ba sai da shi, to duk hukuncin sadaki ne, duk matsayin sadaki yake. Lefe, kuɗin dukiyar aure da abin da aka wada ka ce shine sunansa sadaki, duk matsayinsu a shari'a matsayi ne na sadaki. Domin sadaki ana yi da kuɗi, ana yi da kadara, ana yi da kuɗi haɗe da kadara. Aw adadin min ka ibilin aw raqiqin. Haka nan kuma ya halasta yin sadaki da wani adadi na dabbobi, ko kamar misali raƙuma ko shanu ko awaki, ce sadakin shanu bakwai ko sadakin awaki 20 ko raƙumi biyar, misali ne wannan. Aw raqiqin, ko wani adadi na bayi, a ce su ne sadakin. Aw sadaki mislin, ko kuma sadakin tamkar da ita. An ɗaura auren akan cewa to sadakinta sadakin tamkar da ita da ya dace da ita. Da haka waɗanda suka san sai a kalli ƙawayenta ko sa'anninta ko 'yan gidansu ko masu irin darajarta, a ga nawa ne sadaki su, duk ana yi. To wala hal wasaɗu halan. To idan an yi sadaki da kamar shaura ɗin nan, kayan ɗaki, Su ne sadaki, ko wani adadi na raƙuma, an ce raƙuma biyar ko bakwai, to tana da tsakatsaki za a ɗauko halan take a nan, kuɗi hannu ba bashi ba. Nan yi ma'ana idan aka ce kayan ɗaki ne, to in 'yan birni ce, to sai kawo kayan ɗakin da suke tsakatsaki, ba wanda suke masu tsada can ba, ba ko masu aratubis ba, da ya dace da 'yan birni. In a ƙauye ce, to kayan ɗakin da ya dace da 'yar ƙauye da take buƙata irin nata tsakatsaki shi ne wasu ɗin. Ɗan raƙuman ne, sai a kawo tsakatsaki, ba za a kawo yungu-yungu ba, ba kuma za a ce za a zaɓo zaɓaɓɓu ba, tsakatsaki. Ina fata an fahimci malam. Wa fi sharɗi zikiri jinsin raƙiƙi ƙaulani. To idan ya ce da bayi ne zai biya sadakin, to shin sai ya ambaci jinsin nasu, baƙaƙe ko farare, mazaje ko mata? To akwai zantukan malamai guda biyu wanda al'imamu Khalil bai iya rinjaye ɗaya daga ciki ba. Wal inasu minu in atalaka. To idan ko ya idilaki bai kaidi ba, ya ce zai ba da zakan, a zai ba da sadaki da bayi ko dabbobi iri kaza, bai kayyade ba, to fasara na komawa ga mata, matan wa'annan abin zai bayar. Sai zama can jinsin, ma'ana ce baki ko fari. To idan ya ce zai ba da bayi bai faɗi maza ba ko mata, to mata zai bayar. Wala uhudata, kuma ba a ba da garanti. Idan a lokacin cinikayyan bayi ana ba da garantin kwana 3 ko shekara, to in su ne sadaki nan sun sha bamban, sadaki a nan ya sha bamban da ciniki, ba a ba da uhuda. Wa ila dukhuli in alima, kuma za a iya jinkirta ba da sadaki har zuwa ranar tarewa. An ɗaura aure, sadaki kuma sai an tare. In alima, idan an san lokacin tarewa, sai a ce to zuwa lokaci kaza. Awul maisara in kana maliyan, ko kuma za a yi ɗaura auren da sadakin, amma sadakin ba za a biya ba sai ya samu yalwa. In kana maliyan, in mai abin biya ne. Misali, ana da buƙata a ɗaura auren yanzu, kuma sadakin sai an yi albashi, kuma an san mai aikin albashin ne, to za a iya an ɗaura aure ta zama matar shi, albashi kuma zuwa, ko kuma a ɗaura aure a ce manomi ne, sai kaka zai ba da sadakin, to kuma an san yayi noman. Munan sai ya zamanto irin wanda ake shine sa rana, an yadda shi za a ba, amma ba za a ɗaura aure ba sai lokacin da ake sa ran ya shirya, su ma sun shirya, sai a ɗaura. To ana iya ɗaura auren ta zama matarsa da shirin tarewa, iyayen su shaɗanta su ce to sai lokaci kaza za ta tare, sun samu abubuwan da za su kai mata. Ko kuma shi ma ya ce sadakin sai da kaka ya girbi masararsa ya fyaɗe zai siyar ya kawo, kuma an san ina da shi, to duk ya halasta, babu laifi. In kuma sa rana aka yi shi kenan. Wa ala hibatul abdi li fulani, kuma ya halasta a ɗaura auren da sadaki, cewan sadakin shine kyautan bawa ga wani. Ta ce sadaki na shine ka ba wan babana ko ƙanin mahaifina ko wane nawa kyautan bawa, shine sadakin, ko kyautar wani abu ta ambace shi, shine sadaki. To idan aka yi haka sadaki ya yi, kamar kenan an ba ta sadakin ta ba wani tema wani kyauta, wannan ya halasta, ba sarar yadda sadaki aka yi ba. Au ya tika a ba ana, koko babanta na bauta, shi ya mallake shi a bawa, ko yana wajen bauta, ta ce sadakinta shine ya yanta babanta, ana ya yanta mata shi, shine sadakinta. To in ta ce yanta mata shi shine sadakinta, to wala din na gurinta, duk da ba wani wala ba ne, za ta zama ita ce take da wilayan ubanta. Au an nafsi, ko kuma ita ta ce ka yanta Man baban mahaifina shine sadakin, a matsayin kai ne ke da wilayarsa. To dai sadaki yayi da haka. Sannan sai ce wajaba taslimu in ta'ayyana, kuma wajibi ne miƙa sadaki in ta'ayyana, in an ayyana an ce kaza wannan shine sadaki ne, to shine wajibi a miƙa shi. Shi sa ga wajen ɗaura aure an ce to ina sadaki, eh gashi, to miƙa. Ko kuma a ce eh sadakin kaza ne an bayar, eh an bayar mun karɓa, to shikenan. Wa illa in ba a miƙa ba, ba a biya sadaki, ta samu ta hana kanta. Wa in ma'ibatan, ko da ko sadakin akwai aibu ne, an ba da sadakin akwai, amma sadaki yana da matsala, kayan da yake ko ƙasar da yake ko jihar da yake, ya ce a ba zai bayar ba, ila taslimi ma halla, har sai ya bayar da abin da ya halasta ya zama sadaki. Aƙalla ya ba da ko da rubu dinar ko ya ba ta wani abu. La ba da wata'i, a bata inda kuma bai ba ta ba ta amince masa ya sadu da ita, to ba ta kuma da damar ta hana shi na biyu in ya zo. Illa an yustahaqqa walau lam yagirra alal azhar. Sai ce illa an yustahaqqa, sai dai in sadakin da ya bayar an cancance shi, ma'ana abin da ya ba da sadakin da shi fulotinsa ne, an ba ta fulotin har ta ba shi haɗin kai, ta tare ya sadu da ita, kawai ashe ba na shi ba ne fulotin, kuma kotu ta ce a ba mai shi, to an maida mai shi, ta kuma sai ta hana kanta, sai ya ba ta kiman wannan abu, ko wani fuloti da ke daidai da shi ko kimansa a kuɗi. Walau lam yaghirra, ko da ko ba yaudara ta yi ba, alal azhar, a bisa zancen da Ibn Rushd ya ɗauka daga cikin maganganun malamai. To Allah ka amfanar da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ɗaura a kan matsalolin dai sadakin nan ne zai ɗan iya zama gaba. Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Wa alaikum salam.
Akwai 'yan Shi'a da suke yin wata.
Eh.
Na tambayi da yake suka sa wani yana mun bayani cewa har akwai na rana ɗaya, yini guda.
Eh, mutu'a ba.
Yake cewa to yanzu me suke badawa a matsayin
sadaki?
Me kuma hujjar biyan sadaki inda ya yini guda? Shi ne karanto wannan ayat da take cikin Suratul Nisa.
Fa mastamta'tum
minhunna
fatuhunna ujurahunna.
Sai na ce to ai wannan ba shi yake explain ba wannan abu ne, ce ba daidai ba ne suke yi. Dan mishi bayani ce a su dai haka suka ɗauka. To kaga akwai kuskure ne, akwai abin da suke yi ba daidai ba.
Shi ai ba maganar sadakin ba ne shi. Irin wannan auren haramun ne a wajen Ahlus Sunna, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi kuma inda ake yin su shine a gurin ɗaura auren ne da shaidu da siga a da wali. To na baka auren wacce na wata ɗaya ko na shekara ɗaya ko na kwana ɗaya akan sadaki kaza. An fahimta? Shi kuma ya ce ya karɓa. To wannan haramtaccen aure ne a musulunci, ba ma a zo maganar sadaki ba tukun, ba daidai ba ne.
Na biyu, a nan an ce ita amarya za ta iya ba da kyautan sadakin Ba wani.
Ga wani ba?
To kamar da muna yara, yawanci ba a ba yara mata sadaki a hannunsu. Yawanci iyaye kawai za su yi amfani da shi na kayan ɗaki da sauransu. Daga baya an ce ba daidai ba ne, cewa lallai a ba ta kuɗin ta hannunta.
Su suka ce ba daidai ba?
Yawanci malamai suna tafiya na faɗa cewa ba daidai ba ne.
Na.
Kuma yanzu da muke auren yara, auren da yara, kuɗin su muke ba su hannunsu. Dole ya mutum ba uba zai je sun sunan kuɗi ya mata kayan ɗaki, sannan kuma sadaki ya miƙa mata hannunta ta tafi da shi. Sai ya ce za ta yi jari ko wani abu, za ta siya abin da take buƙata. Kaga akwai wancan na farkon daidai ne kenan ko?
Shi aure ba bai rabuwa da al'adar mutane da yadda suke yi. Mu al'adar mu kuma shi ma daidai ne. Idan aka kawo sadaki ana cewa akwai dukiyar aure ko?
To ai shi ma sadaki ne wanda uban da shi yake haɗawa ya cika sai mata abubuwanta ko?
Kayan na gani ina so.
Eh.
Kuɗin na gani ina so.
To akwai waɗanda su za mu zo waɗannan na wanda ya shaɗanta ne, irin rigar uba da ta kaka, da akwai dalilai a kansu. To amma shi wannan kuɗin da aka kawo aka ce dukiyar aure, duk sunansa sadaki. Wannan lefe ma da aka kawo duk babin sadaki ne, aka yi gunguna aka ba su sunaye daban-daban. Da haka ba laifi idan aka kawo ka kawo misali nan Kano ne yanzu, sai ga ce ga sadaki ko kuma a can an ba da wasu kuɗi da sunan dukiyar aure. To da mu muna yi, amma an daina yanzu. Sai zama ta kawai sadaki za a dunkule masa abu a ce 100,000 misali da 30 shi ne sadaki gwargwadon yanayi, ko 150,000. To shi ne zai bayar, ba wani dukiyar aure daban ko wani sadaki idan an bayar. Idan an ba uba, to su ne zai je kuma ya nemo ciko da shi da 'yan uwansa sai mata abin take buƙata. To ana sa mata a ɗaki na waye? To ai shi kenan. To dama shi ne amfanin sadakin, ta mallaki wani abu, ta ji nata ne. Da haka daidai ne, ba wanda za a ce wabe sai an ba ta cash ɗin kuɗi shi ne an ba ta sadakinta. A yayin yanzu wani lokaci yarinya tana buƙatar a saita ta ta amfani da kuɗinta. Wannan kuma al'ada ce mai kyau, tarbiyya. Ko kuma sadakin ki ne ga bari mu sai maki akuya ki je da abin ki riƙa kiwo, ko kuma bari mu sai maki freezer ki riƙa kulla ruwan sanyi da kankara kina saida, ko kuma bari mu sai maki kayayyakin sabulu da magi da waye ki riƙa juya. Duk baba zai iya, duk uba zai iya ma yarsa wannan abun. Abin da aka hana ce ba za a bata komai ba ne sadaki, kuma ba a wannan mu a nan. Uban ma sai ya yi ciko akan kuɗinsa. Idan ko mutum ya bata abin da aka ce shine sadaki, ya dunkule ya miƙa mata ya ce gashi nan ki je ki abin da ke gani, ya yaba da hankalinta, ko ya ce ita da uwarta su je su abin za su yi, shi kuma Allah ya masa wadatar zai mata duk abin da take buƙata, har ma abin da uwar ke yi duk shi zai yi. To wannan falillahi alhamdu ya yi abu ne mai kyau, amma mutane daraja daraja ne. Wannan hakan ma ga kuɗin sadakin an kawo, ya buga bugan da ya kasa haɗa sauran da zai sai mata abin da zai kai mata take buƙata. Ya yi, ba za a ce bai yi ba gaskiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.